الحمد لله الذي خلق الموت والحياة. الحمد لله الذي بيده مقادير الأمور. والله سبحانه وتعالى يقول: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالخير والشر فتنة وإلينا ترجعون. وقال سبحانه: كل نفس ذائقة الموت. وقال أيضا: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال سبحانه: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. والصلاة والسلام على من يقول: اذكروا هازم اللذات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوان المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أجرنا في مصيبتنا وخلفنا خيرا منها. Yau abin da muka saba wa ɗalibanmu gargaɗi da jan hankali da jan kunne, amma mun wayi gari da wani babban rashi wanda Allah ya ƙaddari, Allah ya yi ikonsa wanda yake yi akan kowa, na rasuwar malami mai da'awa a wannan yanki na duniya, gwargwadon abin da Allah ya ƙaddari lokacin rayuwarsa ya gudanar na da'awa. Kurakuransa Allah ka yahe masa, kuma daidansa Allah shi karɓan masa. Wannan shine Dr. Idris Zakariya Dutsen Tanshi, eh? Abdulaziz, afuwan, Dutsen Tanshi. Allah ya karɓi rayuwarsa cikin daren nan na Juma'a. Ina masa addu'a da sauran ɗalibanmu gaba ɗaya, muna masa addu'a Allah shi masa rahama, Allah ka ji kansa, kurakuransa Allah ka yaye masa, daidansa Allah shi karɓa. A wannan bawan Allah gaskiya ba mu taɓa haɗuwa ba a rayuwar duniya, in dai ba ta hoto ba, ta social media. Ban san gida ne ba, bai san gidanmu ba, ban san makaranta ta bai san tamu ba, amma dai Allah ya haɗa mu ta ɓangaren da'awa, ta ɓangaren addini, wadda kuma Allah ya sami su ne cikin rayuwa. Duk inda yake daidai yana tare da shi 100%, sannan duk inda ba daidai ba yana gaya mai abubuwa ga yanda ya kamata. Rayuwarmu ta addini ce, ba ta wani abu ba. Inda muka fara haɗuwa, Allah ya yi ni mutum mai binciken mike gudana a duniya. Haka Allah ya yi ni rayuwata, ina bibiyan mike gudana a duniyar ɗan adam ta kuma kowane ɓangare, ɓangaren Turawa ko ɓangaren Larabawa ko ɓangaren mu Afirka, gwargwadon damar da Allah ya ban na kaya na amfani na zamani, ina amfani da me ke gudana a duniya. A daga ciki na bibiyi darussan rikicinsa da 'yan Jos, sai ni ga abin da ake faɗa ba shi ke gudana ba. Ni kuma abin ni karanta adalci ga kowa, sai ni tuni bayani abin da aka faɗa ba shi ba ne, domin shi ya ce bai mutumin da ya ce banyan abu, kuma ka iske shi kacce sai ya ce bai, kuma ka dawo kacce ya ji tsoro ya gudu, akwai adalci ciki? Babu adalci ciki.
Aka haka ni fito na gaya ma duniya gaskiya al'amuran nan ba haka suke ba. An kai rikicin da aka yi, aka yi rigima da aka yi. Daga nan na Allah ya kawo haɗuwanmu. Ahalus sunna da dama sun yi ta tuntuɓa ta waya ta yi, suna son su sadu da shi. Bayan cin wannan tafiyar da ni Abuja kuma ya tuntuɓe ni in ban da masauki za a yi min masauki, ni ce ina da masauki. Shi ma da daddare buga min waya. Sai maganar mu ta ƙarshe lokacin da ya fita Saudiya wurin neman magani. Mun yi waya da shi kuma waya jika da cika, doguwar waya, wanda ya gaya min abubuwan da ke damu ne na rashin lafiya. Ni mai fatar Allah ya ba shi lafiya, in kuma hanya ce ta farki Allah shi makyakkyawan ƙarshe. Ya yi min alƙawalin cewa wallahi duk Allah ya ba shi lafiya sai ya zo Jega. In dai Allah ya ba shi lafiya wallahi sai ya ziyarce ni. To sai gashi Allah ya ƙaddari shine ƙarshen wayata da shi, kuma labari ya iso mana cikin dare Allah ya karɓi abinsa. Abin da ke son mutane su gane, kowa yana da'awa, yana bauta Allah gwargwadon wahimta ta yi, gwargwadon ƙarhin ilimi da basira da Allah ya bashi. A duk da sahabbai suna da wahimtar da wasu ba su da. Kaga Abu Zarri, wahimtar da agare ba duk sahabi adda ita ba. Kuma annabi ya gaya mai gaskiya, wahimtar da agare shi yana da waya ya samu jituwa da mutane. Kuma ga dubi abin da ya faru tsakanin Abu Zarri da abin nan Uthman bin Affan. Ka dubi inda ya koma Rabaza da sauran da in ka bi tarihin za a ga cewa ba dole ba ne wai dole muna masu da'awa wahimtar mu ta zanguda. To abin da su mabiya ba su iya ganewa kenan. Cikin malamai wani ya fi wani kayan aiki, wani ya fi wani basira, wani ya fi wani hangen nesa da tunani, wani ya fi wani imani Allah, wani ya fi wani abin nan na tsoron Allah. Ko muna da ilimi don level ɗinmu guda, in na hika tsoron Allah, hangen mu ga al'amura ba guda ba ne, wahimtar mu ga al'amura ba guda ba ne. Wani malami ya zo yana dubin matsalar duniya, wani na dubin lahira, wani na dubin duniya da lahira. Don haka akwai bambanci cikin idrakin ahkam tsakanin malamai. Akan wannan babu irin cece da ƙazahi da ƙarya mutane sun yi min daban-daban akan Dr. Abdulaziz. Ni kuma na san abin da alaƙata da shi addini, amma mutane abin da ba su ganewa, saboda Allah ba su ganin sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi, lokacin da an kai mai ƙazahi an ga ya nakasa suna annabi, ban hito ni magana ba. Ina ya sani, ina ni san shi, ba mu taɓa haɗuwa ba in ba ta abin nan ta hoto ba. Amma me yasa ba ku yi min ƙazahi akan wannan ba? Mu abin da muka karanta adalci a babin karatu, wallahi kowa adda gaskiya nan shi an naka, wanda bai da gaskiya kuma ba naka ba ne. To sai mutane suka mance da wannan ƙa'ida ta addini, gaskiya kawai mai ita shi za a tabbatar ma ita, ko da ko maƙiyinka adda gaskiya. Sai sun kuma a'a, ni in ina ɗan izala, in ɗan izala bai da gaskiya zan kama mai. Wace wa ina ce ina Allah ce kai haka? Ko kuma ni ina ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa bai da gaskiya zan kama mai, ina Allah ce kai haka? Da kai da shi duk ba ku tare da Allah, don ba ku da gaskiya. A'a, wanda ya ayyuhal ladzina amanu taqulla kunu ma za maza ma'a sadiqin. Allah cewa ku don tare da masu gaskiya. Don haka ni abin da ni karanta aqidar Qur'ani da hadisi, wallahi duk wanda adda gaskiya shi adda gaskiya, duk wanda bai da gaskiya wallahi shi abbai da gaskiya. Tun daga manzon Allah ya gaya ma Abu Huraira, shedan ya gaya ma gaskiya. Don Allah akwai adalcin da ya wuce wannan? Manzon Allah shedan ba maki ne na ba. Eh, duk duniya manzon Allah yana da maki kamar shedan, amma ya ce ma Abu Huraira ya gaya ma gaskiya, amma makareci na kazubun ne, amma nan ya gaya ma gaskiya. To mutanenmu duk hankalinsu ya mance da matsalar tarbiyya ta addinin musulunci. In fafuroma adda gaskiya shi adda gaskiya, in bai da gaskiya bai da gaskiya. Kuma wallahi duk wanda bai riƙa addini haka ba to ya sani ya yi fawul. Don haka abin da muka karanta na addini, inda muka ga mutum na da gaskiya ba ruwan mu wai dan izalar ko dan Kaduna ko dan ɗariƙa, wallahi wanda adda gaskiya shi adda gaskiya.
Don haka ma Dr. Malam Abdulaziz, wannan rigima da kai da 'yan Jos, a nan ya fi su gaskiya, saboda ya ce bai yi wani to mai ko kuwa kacce ba ka yi ba a zauna lahiya ba. To don Allah mi a zuwa hilin daga ka ɗora kirari? Na ce ban zuwa ma hilin dagan ban zuwa, to ina zuwa kirari? Babu. Don haka na zo na bayyana mutane abin da ke gudana, kuma wallahi haka rayuwata take. Wanda duk bai da gaskiya bai da, wanda adda gaskiya shi adda gaskiya. In ban da gaskiya ka fito ka faɗa, in ina da gaskiya ka yi min adalci ka tabbatar da ina da gaskiya. Don haka dabta ya yi gwagwarmaya mai zafi, ya yi da'awa mai zafi, saboda daura da bi'ar da yake. Wani malami za a ga laifinsa saboda baka san inda yake ba. Abdullahi Gwandu da ya wani kaifi, ya yi wani kaifi, ya tsananta, ya sa kaulasan, idan ka duba za ka ga bi'ar da yake ciki. Don haka malami yana yiwa yana cikin bi'a mutanen da ba su da raguwa, ba su da hangen nesa, ba su da tunani. In zai bai musu martani mai zafi zai mai suwa, ba bai ɗaya da kai, kai da ba nan kake ba. Wanda za ka dibin masalaha sulubu da'awanka shi ba irin ka ba ne, domin ba ɗaya yake da kai ba. Don in ka duba sulubu da'awan manzon Allah na Makka ba ɗaya suke da na Madina ba, na Madina ba ɗaya suke da na Makka ba, saboda ana samun canjin yanayi, ana samun canjin mutane. Ba a haɗa malamin da a cikin 'yan adawa da 'yan hasada da 'yan ƙiyayya masu su ga baya gare da malamin da ba haka yake ba. A wurin da ba ɗaya suke ba. Don haka yana da kyau mutum mu wa junan mu adalci, amma in mun ga cewa tana nan ta hita tare da kowa. Don haka wannan makaranta mai albarka mai dogon tarihi, muna ainihin addu'a ga Dabta Abdulaziz, Allah shi masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah shi gafarta masa, abin da ya bari Allah ya sa masa albarka. Ya Allah, ka aza ɗiya ne akan tafarki na addinin Musulunci. Ya Allah, duk abin da Malam Abdulaziz ya yi na daidai Allah ka karɓar masa, abin da ya na kuskure Allah ka yafe masa. Kuma duk malamin duniya mai da'awa, addu'a ta gare kenan, Allah ya karɓar mai daidai ne, abin da ba daidai ne ba, wanda ba daidai ba Allah ka yafe masa. Amma jama'a ku sani, rasuwar Dr. Malam Abdulaziz ba ta ƙara ma musulunci komai illa ƙara ci gaba. Domin yanzu ba ku sani ba, akwai almajirai ne da ya yayi dalili ne sun kama bakinsu tun da yanayi, amma yanzu za ku ji su, za ku ji su. Wadda kasan rasuwar Malam Jafar da awami ta ƙara yi gaba ta yi ko baya gaba ta yi, saboda ya yayi ba a ɗaya da kamar yanzu ni Allah shi mai rasuwa, ɗaliban da anna waɗanda za su iya wa'azi Allah ɗaya san adadinsu. Rasuwa ta hili ɗaya za ta ba su, eh, hili ɗaya za ta ba su. Haka Malam Albanin Zaria, Allah ya masa rasuwa, shi ma rasuwa ta lallai ba a cewa ba a samu giɓi ba, amma dai ba a wasa abin da aka yi ba, ba a wasa abin da aka yi ba. Haka rasuwar Dr. Malam Abdulaziz wallahi ba ta hana mu addinin Musulunci da'awa, ƙaruwa ɗaya za ta yi. Kuma tun yanzu kuna ganin daga cikin ɗalibansa wani zakara, wani zaki, Dr. Jamil, shi ma ga nan babu ɗaga ƙafa, babu ɗaga ƙafa, in ne gaskiya ta za a faɗe ta. Sannan mai ƙoƙarin kashe malami, ka bari, babu ci gaba, ka bari Allah zai kashe abinai yayi. Yanzu da Allah ta zo kan Malam Aziz, akwai rigima, akwai tashin hankali, saboda mai aikin Allah na ya haika ce wai ka shirya a ta a kashe mai da'awa, a ɗarin mai da'awa, babu abin da ka ƙara wallahi la hasara. Sannan kai da kazan dalilin rasuwa ta yi, wallahi har duniya ta wace ba amincewa da kai, kuma tarihi bai barin ka, kuma ka ba mugun tarihi. Da ya musulmi ko sun kaji wa'azin malam an ga ce ai ga wanda ya kashe shi, ana ɗebe mai albarka ko ba ɗebe mai? Yanzu Fir'auna cikin mi yake? Ba ɗebe albarka ba. Ya kashe Musan ba, ma kashe Musan ba, niyya ɗaya ta yi, amma har gobe sai an ɗebe mai albarka. Abu Jahal ai bai kashe manzo Allah ba, amma dai ya niyya.
Amma koyo shi sai kaji an ce dakata Abu Jahal koma Madina sai da tsinewa. Kullum cikin tsinewa Allah yake. Don haka ni ina ba mutane shawara, idan malami na da'awa, to batun a shirya a kashe shi, wallahi babu riba ciki. A shirya a ɗarme shi, wallahi babu riba ciki. Nasara ɗaya ce zai yi. Amma ku yi haƙuri, kullu nafsin za'iqatul maut, wallahi kowa sai ya mutu. Babu wanda ba zai mutu ba, kowa sai ya mutu. A lokacin da manzon Allah ya rasu, Yahudawa sun yi ta yanke yanke, suna murna, suna biki, manzon Allah ya mutu, sun huta. Suna ganin sun sarara, a sai Allah ya tada sahabi Abubakar. Wallahi malam, fafatawa ta koma ƙasa. Sai ga sahabi Abubakar ya ɗauki shi ma matakin da manzon Allah ya ɗauka, har yaƙin masu ridda. Da manzon Allah yana yaƙin arna kawai, mushrikai. To ga Abubakar a yaƙi arna kuma a yaƙi masu ridda. Aiki bai ƙaru ba? Haka da awa ƙaruwa za ta yi. Rasuwar Malam Abdulaziz bai ƙara ma da awa komi sai yawa. Kuma bari ku gani, insha Allah ba rauni ba sai riƙa yawa. Don haka wannan bawan Allah wanda na faɗi farko, Allah shi gafarta masa, Allah ya albarkaci bayansa. Ta'aziyyar mu kenan zuwa ga wannan bawan Allah gwarzo zaki mai da'awa ba tare da tsoron kowa ba sai Allah. Amma ku sani, wallahi kowa na da maƙiya, kuma kowa na da masu hasada. To dole yanzu masu hasada da masu ƙiyayya su za su ji daɗi, daɗin da kuma zai dawo kan ciwo, zai dawo ciwo kan su, don wasu ma nasu zai rasu. Kowa malami ne zai rasu, kowa. Jangiyar yaushe ya rasu? Malam Yusuf Sambo shekaran jiya ya zauna yana ta liso malaman Izala wayanda sun ka kwanta dama. Malam wani na ga Allah, malam wani na ga Allah, malam kowa aka sai kaya hawaya. Duk malaman Izala na sun kwanta dama, babu su. Haka yanzu ka zauna ɓangaren ɗariƙa, za ka ga malam wani, shehu wani, su ma sun kwanta dama. Duk abin da zai taho gare ka ya taho gare ni, bai da faɗi. Ranar da Yahuda sun kai murna annabi yaron sun huta, ina hutu gare su? Babu hutu. Har yanzu arne bai da hutu Najeriya game da Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hutu ne kawai shi yadda da shi. Don haka dukkanin malamanmu muna fatar Allah shi musu kyakkyawan ƙarshe idan lokaci ya zo. Su kuma wanda suka rasu, Allah kai musu rahama. Wannan shi at ta'aziyyar mu insha Allahu. Mun bari bisa masallacin Juma'a yau za mu wa dabta addu'a, Allah shi gafarta masa. Abin da ya zo daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda ya zo kuskure kuma Allah shi yahe muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Sallu.